Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 15. Bai dawo hayyacinsa ba sai bayan wani lokaci, lokacin dare yayi, ya san bai dace ya je wajen sama ma irin wannan lokacin ba. Kallonsa ya kai akan Abida da ke kwance akan kirjinsa tana baccin ta hankali kwance. Miƙewa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar, zai zare jikinsa ta yi saurin ƙanƙame shi. Komawa ya saka kwanta tare. Sai bayan baccin nata ya yi ƙarfi sosai, sannan ya miƙe daga jikinta. Ya ɗauke wayarsa, ya fice falo. Dalin nan ba ɗin sawa mai har za ta fara ringin ya saurin hangin, bai san dalili ba. Amma sai yake ganin rashin dacewa hakan kiran Sawama a cikin wannan daren a matsayinsa na mai aure. Kuma ya zauna yana jin wani iri a ransa, bai saba yi wa Sawama alƙawari sannan kuma ya karya ba. Ya san ta zuba ido daga ganinsa har ta haƙura. Ce! Ya faɗi a fili cikin rashin jin daɗin abin da ya yi. Tsawon mako ta jira ta jira har ta gaji. Ganin dare ya yi sanya ta cire rai. Ta zauna ta yi tagumi tana jiran shigowar kiransa amma shiru. Har dare ya tsala, hawaye ne ya fara gangara akan kumatunta. Tabbas ta san Sadam ya canza mata. San ba ta samun kulawa a gare shi irin na baya. Ba ta so ta sanya abin a ranta ne har ya dame ta. Ba ta so ta ringa tunanin abin. Har ta sa ranta mata suke sakawa yana nisantar ta, ta fara jin haushinta. San ba ta son faruwa haka. Wata zuciya ta take faɗa mata, dama dole za ta ga canji daga wajensa. Don haka ta kwantar da hankalinta. Yana tare da cikakkiyar mace wacce ta kawo masa cikakken budurcinta ba tare da wani ya santa ba. Shine farkon saninta. Dole ta samu sauyi daga wajensa tunda ya daɗe da sanin cewa wani ya taɓa kusantarta. Ya san cewa ba za ta zo masa a cike kamar yadda waccan ta zo masa ba. Kuka ne ya kubce mata, tana jin wani irin ɗaci a cikin ranta. Ba za ta daina jin zafi da neman sakayyar Ubangiji akan wannan mutumin ba har ranar da za ta bar duniya. A cikin wannan halin bacci ya ɗauke ta. Babu fashi mafarkin da ta saba yi yau ma sai da ta yi shi. Na yau ya fi na kullum ɗaga mata hankali. Na yau ya fi na kullum ba ta tausayi. Amma yau bata ji ɗayan muryar da ta ji jiya ba. Bata ji aman waccan muryar ba. Kiran sallah asuba fara ta tashi. Sakamakon sururin mafarkin da take yi hana ta samun bacci mai daɗi. Sadam yanzu yamma tana yi yake ficewa a gidansa, ya wuce zuwa wani wajen daban, ko da ko bai da wajen zuwa yakan fita saboda ya samu ya leƙa Sawwama. Domin da zarar ya bari ya shiga gida bayan magariba ko isha'i, Abida ba ta barin sa ya sake fitowa. Takan riƙe shi da salanta, ta yi amfani da hakan ta hana shi fita ko ina. So sai dage wajen koyawa Sawwama karatu akan abin da suke bata wahala har suka fara exam cikin yadda Ubangiji. Ganin sun fara exam ya sanya yi wa mahaifiyarsa magana kai kaya, dan yana so da zarar ta gama exam baya buƙatar ƙarin sati guda. Idan kuma za a ƙara baya son ya wuce sati guda a yi auren kawai. Mahaifiyar shi ta bashi rana akan ya faɗa masa ranar da za su zo. Saura kwana 2 su kai kaya, Sadam suna zaune a falo shi da Abida. Ya yi matashi da cinyoyinta wanda suke a waje domin ɗan ƙaramin boomshot ne a jikinta. Daga ɗan girmansa ya fi na pant, sai ɗan yaloluwar riga wacce ba za ta wuce iya cibiyarta ba. Share-share ce komai ana kalla a jikinta. Wai shi da ke gefe ta ɗauki ruri, ya kai hannu zai ɗauka. Abida ta yi saurin kai nata hannun ta riga shi ɗauka. Sai da ta duba ta ga Mummy ke kira sannan ta amsa ta kara mai a kunne. Cikin nutsuwar sai ya gaida Mummy ba tare da ta amsa ba ta ce, "Ka zo gida yanzu ina jiran ka." Tana faɗin haka ta katse. Kallo ya bi wayar da shi yana tunanin ko menene kuma ya faru. Domin yanayin Mummy ya nuna akwai wani abin a ƙasa. Miƙewa ya dubi Abida ya ce, "Ina zuwa, Mummy na nema na yanzu." Ga mamakinsa ɗaga kai ta da murmushi. Ba ta wannan tijarar ta ba. Domin idan ya tashi fita ba Mummy ko Daddy ke neman sa ba, takan yi tijarar ta san ranta. Ransa cike da zulumi ya nufi gidansu, yana zuwa ya samu Mummy zaune a falo, sai wani cika take yi tana batsewa. Zauna yayi a gefen ta ya ce, "Sannu da gida Mummy, ina wuni?" Cikin hasala Mummy ta ce, "Da ban wani ba ka gani? Ni ce da ban wani ba za ka gani?" Cikin rashin fahimta Sadam ya ce, "Ki yi haƙuri Mummy, amma wani abin ne ya faru? Wallahi ban sani ba, idan na ɓata miki rai cikin rashin sani ne da ajici irin na ɗan adam, ki yi haƙuri." Mummy ta ce, "Yo eh, dole, ai dole ka faɗi haka, ba an shanye ka ba? Yan Sadam fi sabilillahi duk ƴan matan duniya nan ka rasa wacce zaka so ka aura, sai mai tallan awara? Ƴar tallace ta burge ka? Ita ce wacce ka gani kake son haɗa jini da ita? Wacce ta gama yawon bambaɗancin ta a wajen talla, ta fita duniya kowa ya ganta, ya ga surar jikinta? Yanzu kai abin kunya da za ka kwaso min kenan? Ƴar talla Sadam, ƴar talla. Hankalinka kalau kana cikin hayyacinka anya kuwa? Ban san yaushe har taɓarka ta iso ga haka ba. Ban sani ba. Tsabar shashanci da rashin sanin ciwon kai zaka auro min ƴar talla? Ta haifo min jikoki? Wallahi ko bayan raina Sadam ban amince da wannan auren ba. Ba da ni ba, ta faɗi tana taɓe baki.
Duk sanyi AC ɗin da ke falon bai hana zuba ke towa Sadam ba. A yanzu baya da wani babban buri da ya sanya a gaba kamar auren Sawwama. Bai da wani buri da ya wuce ya ganta a matsayin matarsa. Yana yi mata wani irin so wanda a halin yanzu baya tunanin zuciyarsa za ta iya rabuwa da ita. Rabuwarsu daidai yake da tarwatsa duk wani farin ciki da yake tattare da shi. Rabuwarsu daidai yake da ruguza duk wani plan ɗinsa na rayuwa a nan gaba. Zai dawo hopeless and useless idan aka ce zai ci gaba da rayuwa ba tare da Sawwama ba. Wasu hawaye masu ɗumin gaske ji suna sakowa akan kumatunsa, zuciyarsa ta fara ƙuna, idanuwansa suna soyuwa, gangar jikinsa tana rasa duk wata laka da yake tattare da ita. Bai san me yau mahaifiyarsa ba a rayuwa take masa wannan abin. Bai san me ya aikata mata da muni haka ba, da take ƙoƙarin raba shi da farin cikinsa. Hassana da Husaina da suke tsaye jikinsu yayi mugun sanyi jin kalaman mahaifiyar tasu, wanda take faɗo su ba tare da kowane irin tunani ba. Miƙewa Sadam yayi ba gidan cikin ƙunar zuciya. A waya ya kira Daɗi ya sanar da shi yadda suka yi da Momi. Daɗi ya ce, "Kar ka damu Sadam, kar ka ɗaga hankalinka. Kamar yadda kai mata biyayya ka bi zaɓinta a karon farko, ya zame mata dole ita ma ta bi naka zaɓin. Ya zame mata dole ta baka ka auri wacce kake so. Shi namiji ana yi masa auren dole ne? Amma kai ta yi maka ka yadda ka amince ka zauna da zaɓinta lafiya. Ita ma ya zama dole ta yadda da zaɓin ka Sadam. Karya alƙawari baya ɗaya daga cikin halayena. Na san ka san da haka. So mahaifiyarka da yadda ta ko amincewa ta ko akasin haka, zan aura maka wannan yarinya. Insha Allah. Sannan ka sanar da su kai kaya yana nan jibi, babu fashi a cikin lamarin. Mu ba ƙananan mutane ba ne da za mu yi magana sannan kuma mu canja ba. Ba zai yiwu ba. Yin hakan daidai yake da zub da girman mu. Wanda zai yi alƙawari ya saba ba tare da ƙwaƙwaran dalili ba shi ake kira da ƙaramin mutum. Ina so ka riƙe wannan, insha Allah babu abin da zai gagara. Hankalinsa da mai ɗan kwanta, amma tana zancen mahaifiyarsa da ta ambaci sai dai in bayan ranta ya sanya ƙirjinsa bugawa daram. Ya ce, "Amma Daɗi, ta ce fa sai dai in bayan ranta." Shiru Daɗi ya jin kalmar da Sadam ya faɗi, san bai son momin su ta riga amfani da irin wannan kalma, dan san ba kalma mai kyau ba ce. Idan ta zo da ƙarar kwana sai kaga ta mutu kuma an yi auren, har in dai da rabo. Cikin sanyin jiki Daɗi ya ce, "Zan sami ta Sadam, insha Allah babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Ka sanya wannan a ranka. Duk abin da kaga ya faru da sanin Allah. Sannan ni a matsayina na mahaifinka zan yi ƙoƙari na ga na shawo kan lamarin. Za a yi komai cikin yardar Ubangiji." Sadam ya ce Allah ya yarda, sannan ya ending call ɗin. Ya kifa kansa a cikin stiyarin mota ya limshi ido yana jin ƙuna a cikin zuciyarsa. Idanuwansa suna suya. Wanda ya gwammace ya zauna ya tare da kuka, ko hakan zai saka ya ji sanyi, amma kukan ya ƙi zuwa. Daga ƙarshe rasa inda zai yi ya ji daɗi yayi. Hakan ya saka ya kira Sawwama a waya, ya shaida mata yana zuwa yanzu. Hijab kawai Sawwama ta ɗauka ta sanya tana jiran isowarsa. Yana isa ya sanar da ita, don haka ta yi wa mama sallama ta fita. A cikin mota yake wannan karan ba kamar yadda ya saba ba. A kullum ya zo yakan fito su zauna a inda suka saba zama. Jira ta na ɗan wani lokaci ko zai fito, amma ta ga bai fito ba. Hakan ya saka ta ƙarasa jikin motar ta yi sallama cikin sanyayyen muryarta. Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa da suka canza launi. Mai da su ya lumshe saboda barazanar tarwatsewa da kansa yake yi. Ganin halin da take ciki ya sanya Sawwama ran kwafowa ta rage tsayinta. Cikin kulawa take tambayarsa abin da ya same shi. Kasa magana yayi ya girgiza mata kai alamun babu komai. Lokaci ɗaya Sawwama ta rikice, ganinsa cikin wani hali ya sanya ta shiga wani hali ita ma. Cikin muryarta da ta fara rawa kamar wacce take shirin sanya kuka. "Yaya Sadam, baka da lafiya ne? Me ya same ka? Wani wajen yake yi maka ciwo?" Tambayoyin sun yi yawa, ya sanya Sadam bai iya amsa mata ko da ɗaya daga cikinsa ba. Hawaye ne ya fara tsiyaya a idan Sawwama, domin ganin ko magana Sadam baya iyawa. Shashshekar da ya ji ne ya sanya shi buɗe ido a kanta. "Ya Rab," ya faɗi murya ƙasa-ƙasa. "Me kuma ya faru?" Ya tambaya zuciyar shi tana ƙuna da kukan da ya ga tana yi. Gabaki ɗaya jikinsa ya yi sanyi, sai nemi ciwon kan da yake ji gabaki ɗaya ya rasa. Kukan Sawwama yanzu shine ya fi ɗaga masa hankali. "Me aka yi miki kuma?" Ya ƙara jefo mata wata tambaya. Tura baki ta cikin yanayin shagwaba mai haɗe da yarinta ta ce, "Ba kai ne ba." Yanayin da ta yi magana cikin wani irin yanayi ya sanya tsika jikinsa ta zuba. Kallo kawai ya bi ta da shi ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Zuciyarsa tana raya masa ina ma a ce Sawwama ce yanzu haka a matsayin matarsa. Ina ma ƙaddararsa da ita kaɗai zai rayu. Ina ma a ce mamansa za ta bar shi ya rayuwa cikin kwanciyar hankali. A koda yaushe son Sawwama yakan ƙaru, ya daɗi ya fi na da cikin zuciyarsa. A kowane yanayi yakan ji soyayyarta, a kowane yanayi yakan tuna ta. Sannan kuma ko da wa yake tare, baya jin zuciyarsa za ta iya jure rabuwa da Sawwama ko da na sakwanni ne. Baya jin zuciyarsa za ta iya haƙurar rashin ta bayan tsawon lokacin da ta ɗauka cike da matsananciyar soyayyarta. Tura baki Sawwama ta ƙara yi, ganin ya kafe ta da idanuwansa ko ƙiftawa baya yi. Cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Yaya Sadam, mene kake kallo na haka?"
Ajiyar zuciya Sadam ya sauke haɗe da limshe idanuwansa a hankali ya buɗe su akan Sawama. Sawamati, tashi ki shigo mota shine kawai abin da ya iya furtawa. Babu musu Sawama ta miƙe ta shiga, zuciya tana ɗarɗar. Ba wai dan tana shakku akan halin Sadam ba, a'a, sai da rashin sabo, sai da rashin sabo, abin da ba taɓa yi ba hiran mota. Shiga ta yi ta mota a buɗe, kuma Sadam ya kwantar da kansa akan seat, ya limshe idanunsa a hankali ya ce, "Ki min karatu da muryarki mai daɗin sauraro, kaina yake ciwo, stress ya yi min yawa." Cikin tausayawa Soma ta yi nare-nare da idanuwanta, nan da nan ƙwalla ya cika idanuwan. Ta ce, "Saniya ya Sadam, ka sha magani?" Yanayin yadda ya ji muryar ta ya sanya shi buɗe idanuwansa. Dan dab take da sake yin wani kuka. Waye idanuwansa suka sauka a cikin nata. Ƙwallon da ke cikin idanuwanta ya sake wa idan kamanni, ya yi wani iri kamar wacce take jin bacci. Haɗuwar idanuwansa ya sanadiyar zubawar tsikar jikin kowanne a cikinsu. Kau da kansa gefe ya ce, "No, ban sha ba, amma ki min karatun ina son samun nutsuwa." Babu musu Soma ta fara rera masa karatu cikin zazzaƙan murya ta mai sanyin gaske, wacce take da daɗin sauraro. Komawa ya lumshe idanuwansa yana jin sanyi na sauka a cikin zuciyarsa. Bayan sanyi da nutsuwa da karatun Alƙur'ani, ga kuma daɗi da zaƙin muryarta. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, har ta tsagaita, Sadam yana jin zuciyarsa wasai har ya manta da halin da yake ciki. Ba shi ba gidan Sawama ba har sai da dare ya fara yi, sannan ya bar gidan ya koma gidansa. Yana jin duk wata damuwarsa ta wuce, duk wata damuwar da yake tare da ita ta kauce, sai wani murmushi yake yi. Haka ya isa gida cikin nishaɗi. Abida tana jiran dawowarsa, ta yi wanka ta yi kwalliya domin duk tunaninta zai dawo cikin wani yanayi, saboda Mummy ta shaida mata a yanayin da ya fita. Don haka ta yi shirin da zai samu tarba daga wajenta. Yanda za ta mantar da shi wata can daban, za ta yi masa abin da ba zai sake tunanin wata mace ba, balle har ya tunanin auro ta ya kawo ta cikin gidanta a matsayin kishiya. Da sallama ya shiga, ta yi saurin tashi ta tarye shi. Murmushin da ta gani akan fuskar sai ya sanya ta dan tsayawa. Wani murmushin ya sake aika mata. Ya isa zuwa gare ta. Hannunta ya kama suka zauna akan kujera. Cikin nuna kulawa ya ce, "Na baki lafiya?" Lafiya ta amsa da mamakinta da ya kasa ɓoyuwa. Shafo fuskar ta ya ce, "Zan shiga wanka, ki haɗa min abinci kafin na fito." Bai jira amsawar ta bai wuce zuwa ɗakinsa. Rage kayan jikinsa ya ga baki ɗaya, ya shiga bathroom ya sakar ma kansa ruwa. Sanyi ruwan yana ratsa shi, yana jin wani sanyi yana ƙara shigarsa. Ruwan yana zuba a jikinsa yana tunanin Sawama, inda lokaci guda ta saukar masa da nutsuwa a yanayin da yake ciki. Ya manta da komai. Yanzu Mummy irin wannan nagartacciyar matar take so ta raba mu da ita? Ruwan na zuba a jikinsa, sai da ya ji sanyi ya fara yi masa yawa sannan ya murɗa switch, ya koma ruwan zafi. Nan ya gasa jikinsa ya fito ɗaure da tawul, hannunsa da ƙaramin tawul. Ya naɗe ruwan kansa ya goggoge jikinsa, sannan ya shafe duk ilahirin jikinsa da lotion mai ƙamshin gaske. Sannan ya bi saƙo da lungu da turarruka, sannan ya sanya singlet da tirikwata ya fito. Ƙaramin falo ya nufa, kamar yadda ya saba kullum a nan suke cin abinci, da yake a nan dining ɗinsu yake. Serving ɗinsu ta yi sannan ta zauna ta dube shi cikin yanayin dabara ta ce, "Honey, ni kam sai na ga kamar kana cikin wani farin ciki. Wani abu ya faru ne haka?" Girgiza kai Sadam yayi, yana kai spoon ɗin bakinsa ya ce, "No, me kika gani?" Yanayinka. Babu komai ya faɗi a taƙaice, ya ci gaba da cin abincinsa. Ko da Daddy ya je gida bai nuna wa Momi komai ba, san bai gwada mata sun yi magana da Sadam ba. Ita ma ganin Daddy bai ce mata komai ba, ya sanya ta tunanin Sadam bai kai ƙarar ta ba kenan. Sai lokacin ta samu relief hankalinta ya kwanta sosai. Washe gari da safe, Daddy ya shirin fita aiki, ita ma Momi ta fito za ta wuce nata wajen aikin. Daddy ya dube ta fuskarsa sake, san babu wata alamun damuwa. Ya ce, "Momin su, ina akwatin lefen nan na Sadam, na wannan yarinyar da ba a kai ba?" Nan da nan Momi ta sha jinin jikinta ta ce, "Daddyn su, me kuma za ka yi da akwatin lefe?" Daddy ya ce, "Ina so a mai da su ɗakina ne kafin nan. Ina yaran nan? Kai!" Ya kwala wasu Hassana kira, ya ce, "Ku shiga ɗakin mamu ku kwaso mu akwatin tunan lefen nan." Momi tana kallo ba ta da tashewa, suka kwaso akwatin tunan suka kawo masa. Kallon Momi da mamaki ya ce, "Ya kuma ga akwatin tunan haka? Guda uku kacal." Momi ta ce, "Eh, ai haka suke." Daddy ya ce, "Amma na ga ita wancan ba haka aka kai masa ba." Momi ta ce, "To ai daidai ruwa daidai gari daddyn su. Ba a ce abin da aka yi wancan dole ita ma a yi mata ba. Ai ƙarfin ba ɗaya ba. Yanzu ko kayan ɗakin da aka yi wancan, ai ba za su iya kwatanta yi mata ba." Jijjiga kai Daddy ya ce, "Haka ne, to Allah ya kyauta." Momi ta amsa da amin, amma da a tsorace take, saboda kar ya faɗa. Amma ga mamakin ta hakan kawai ya faɗi, ya ce su ƙarasa da kayan cikin ɗakinsa. Suna shigarwa ya kulle ɗakin sannan ya min sallama, ya sanya kai ya fice zuwa ofis.
Mummy ma ta fice tana ta taraddadin abin da Daddy yake nufi a cikin ransa da karɓe kaya a wajensa. Sai 3 ne yamma kafin Daddy ya dawo daga ofis. Mummy kwatan 2 na rana ta zo, ta samu kanwar Daddy wacce take bin sa, ana kiranta Adda Saratu ta zo. Manya da yara haka suke kiranta. Ita ma babban ma'aikaciya ce kuma tana da arzikinta sosai. Ba ta ɗaukar rainin Mummy ko kaɗan don masifaffiyar gaske ce. Shi kanshi Daddy yana shakkar ta. Da fara Mummy ta karɓe ta, suka zauna suka ci gaba da hira har Daddy ya dawo ya same su. Shi ma ya zauna aka ci gaba da taɗin da shi. Mintuna 30 kafin Daddy ya duba Adda Saratu ya ce, "Mu shiga daga ciki, lokaci yana ƙurewa." To, ta ce, sannan ta miƙe suka nufi ɗakin Daddy. Mummy tana so ta ji me za su tattauna, amma san babu halin ta biyu su. Daddy ya fiɗe wa Adda Saratu biri hawo tsiya, ya ce, "Wallahi na rasa yadda zan yi da ita, ta takura ma yaran nan da yawa, saboda ta ga yana yi mata biyayya ba na wasa ba." Jinjina kai Adda Saratu da ya ce, "Eh lallai. Dama haka abin ya faru? In muka yi mana gajartaccen bayani ne, baka shaida mana auren dole kuka yi masa ba. Shi namiji ana yi masa auren dole ne?" Daddy ya ce, "Wai na bata damar ta ne a matsayinta na mahaifiyarsa, amma yanzu tana son wuce gona da iri. Har tana ikirarin ɗanta ba zai aure ɗan talakawa ba." Adda Saratu ta buɗe baki ta ce, "Ai haka. Eh lallai. Ai ko ƴar talakawa kamar ya auro ya gama. Aka yi masa auren dole ma bare wacce yake so? Ai dole yaro ya auri wacce yake so. Dan ƙararramin yaro, ficicin yaro, an sanya shi a ja'iba? Sa'anninsa ko shekarun yin aure ba su saka ba, amma shi an ƙaƙaba masa mata har biyu." Daddy ya ce, "Yanzu dai ba wannan ba. Ga kayan can kamar yadda na faɗa miki, ta rage komai. Komai wai daidai, komai wai daidai ruwa daidai, komai wai daidai ruwa daidai gari. Lallai kuwa zan ba ta mamaki." Abinda Adda Sarar ta faɗi kenan, sannan ta ce, "A kai min su mota, gobe za a kai kamar yadda aka sanar musu. Ai ba za a mai da mu ƙananan mutane ba. Ba za mu yi magana mu canza ta ba wallahi. Ai mu ba kaskantattu ba ne. Kowa ya san mu da mutunci da darajar mu, daga babban gida muka tashi. Ai mai magana ya canja shine ƙaramin mutum. Ehe, iyayen mu manyan mutane ne." Jijiyar kai kawai Daddy yake mata, dan ya san kalar masifar ta ba ta sauƙi ba ce. Kuɗi ya ciro ya bata ya ce, "Ga sha ƙara a siya abubuwan da babu, wanda suka yi kaɗan ma a ƙara." Amsa da Sarar ta ce, "Zan duba," sannan ta fito. Mummy na yi mata sai an jima ta ce, "Ma jima da kyau." Hakan ya saka Mummy ta fahimci akwai wani abin a ƙasa. Bata sare ba sai da ta ga ana fita da kaya aka loda wa Adda Saratu a mota. Adda Saratu sai da ta biya gida ta buɗe kayan ta gani, duk ba masu tsada ba ne, sannan ta wuce zuwa kasuwa, duk wasu abubuwan da za a buƙata ta siyo su. Washe gari ta haɗa mutane aka tafi kai lefen. Hajiya Suwaiba a kodayaushe kunnenta a sashen mai martaba, a kodayaushe neman labari take yi ko za ta ji wani abin ya fito. Burinta shine ta ji wani irin hali Yarima yake ciki. Yanzu abu guda ɗaya da ta sanya a ranta shine raba Yarima da matarsa, sannan ta dawo zuwa kansa kamar yadda Hajiya Babba ta gwada mata. Babban sashe ne wanda ya fi kowanne girma a cikin masarautar. Sashen mai martaba ne kawai ya ɗara wannan girma. Fadawa ne zagaye da ko'ina gaba da bayan sashen. Wajen ya ƙayatu iya ƙayatuwa, ya wadata da shuke-shuken flowers nau'i-nau'i. Zirga-zirgar masu aiki kawai kake gani, kowannen sai na kaiwa da komowa. Wasu manya-manyan mutane ne suka fara shiga sashen ta wata ƙofar wacce take keɓantacciya ce, wadda alamun hakan ya nuna akwai wani taron da za su yi a cikin sashen. A tangamemin falon suka samu Hajiya Babba zaune, ga dukkan alamu shigowar su kawai take jira. Bayan sun kwashi gaisuwa kamar da mintuna 10, falo ɗin ya yi shiru tsit, kowannen sai na jira ya ji abin da Hajiya Babba za ta ce. Cikin izza, iko da mulki, takama da kuma kasaita, ta fara magana da faɗin: "Waziri, lokacin sabunta aikin ka yayi, ina fata kana sanar da haka." Durƙuso da kansa waziri yayi, ya ɗago hannu sama alamun jinjina. Ya ce, "Allah ya taimaki Gimbiya 'yar sarki matar sarki, tabbas ina sani. Wannan aiki na ne, ya zama dole na tuna shi da zarar lokaci yayi." Jijjiga kai Hajiya ta yi ta ce, "Duk abubuwan da ake buƙata a tabbata an tanadar da su. Ka shirya tafiyarka a cikin wannan satin," ta faɗi cikin ba da umarni. Waziri ya ce, "An gama, Gimbiya." Juyawa ta wajen sauran mutanen da suke falon, ta ce, "Akwai mai bayani a cikin ku game da aikinsa?" Wani daga cikinsu ya ce, "Hajiya Babba, aikin da kika sanya na yi, za a yi, na je an tabbatar min da yiwuwar hakan, amma akwai abubuwan da ake buƙata." "Kamar me?" Hajiya Babba ta tambaya. Dan ƙara za ku ɗawaye ya fitar da numfashi ya ce, "Akwai shanayen da ya ce zai yi aiki da su, ya faɗi kalolinsu da kuma yadda za a samu. To kawo su zai ɗan ɗauki lokaci. Da yake sai cinca da za a same su ba nan ƙasar ba." Hajiya ta ce, "Kai lissafin komai da komai da za a buƙata, ba na son wani dogon bayani." Dukar da kansa ƙasa ya ce, "Allah ya huci zuciyarki. Zan zauna da lissafa." Kai kawai Hajiya ta jijjiga masa. Shiru ne ratsa falon Hajiya Babba, tana jira ta ji wani ya sake magana, amma dukan suka yi shiru.
Tsaki ta ja ta dube su baki ɗaya, kallon ƙasƙanci cikin ufula ta ce, "Duk wannan taron naku amfanin ku kaɗan ne. Sama da shekaru sai abu yayi gaba sai yayi baya, sai yayi gaba sai yayi baya. A wannan taron naku cikin watanni ya kamata ku gama komai da komai, amma abu ya ɗaukan mana tsawon shekaru. A nan da kuma ka shirya yadda za a yi komai akan yar gidan Waziri za a aura ma Yarima. Yaya aka yi canza wancan banzan mutumin ya ba da yarsa? Saboda wannan sakin da kuka yi a kullum aikin mu baya yake dawowa." Waziri ya ce, "Ranki shi daɗe, Allah ya ja zamanin ki ya baki nisan kwana. Kin san Galadima amintacce ne sosai wajen mai martaba. Kamar yadda na faɗa miki, kafin kowa ya iske shi shine ya fara iskar mai martaba." Hajiya Babba ta ce, "Shh, na gaji da jin wannan zancen. Sama da shekara guda zance baya taɓa wuce wannan. Ba ku da wata amsa da ta wuce wannan." Waziri cikin ransa ya ce, tambaya bata canza ba, amsa ma ba za ta canza ba. A fili ko ya ce, komai zai zo ƙarshe Hajiya kwanan nan. Hajiya cikin dakewa ta ce, ina fatan haka. Za ku iya tafiya, kowa kuma ya aikin sa inda ya kamata. Su duka suka amsa mata da toran kishi daɗe. Waziri ne kaɗai bai fita ba, sai da suka gama fita sannan ya dubi Hajiya ya ce, ranki shi daɗe gimbiya, ita kuma wacce mata yaya za a yi da ita? Wace mata kenan? Hajiya ta tambaya ba dan bata gane wa yake nufi ba. Hajiya Suwaiba nake nufi. Shiru Hajiya ta yi sai sannan ta ce, ita wacce ban ɗauke ta bakin komai ba, ƙyale ta ta haushinta. Ka bata da tunanin cewa duk wani abin da yake faruwa da Yarima ita ce take aikatawa. Waziri ya ce, amma Hajiya Babba, ita ma da nata fannin fa. Ina ganin kamar hauka hauka da yaran nan yake ita ce take haifarwa. Dan mu san babu hauka a cikin namu tsarin. Hajiya ta ce, wannan ita ya shafa, ita ke da matsala da wannan. Amma sanin kanka ne abubuwan da ke jikin yaron nan, wani yarinya ya fi ƙarfinta na kasa shi. Da ita ce ta yi kuskuren fara aika masa da sihiri. Ina tabbatar maka kanta zai koma, ganima ta samu. Jijjiga kai Waziri ya ce, haka ne, ni kaina yaron nan yana bani mamaki. Duk inda ka so na kasa shi al'amarin baya tafiya daidai. Wani lokacin ma sai ya fara yi maka gizo. Jijjiga kai Hajiya ta ce, shi ya saka nake so a kawo komai ƙarshe. Idan abin ya ki cin tara, aikin zai dawo wajenka ne kamar yadda aka yi shekarun baya. Shi ma yanzu ba mu samu matsala da shi ba sama da shekaru. Waziri ya ce, Hajiya da makan aka yi shi ya fi sauƙi don ya fi kowane aiki kyau. Zamansa a cikin masarautar nan yana da ɗakar min da gwiwa, buɗaɗɗen ido gare shi. Waziri ya ce, amma Hajiya Babba ina ganin kamar kin yi gaggawa nuna wa Hajiya Suwaiba cikin ki. Hajiya Babba ta ce, akwai abin da nake nufi da yin hakan da ne. Kai dai kawai ka zuba ido. Waziri ya ce, haka ne Hajiya, na gaskata aikinki. Komai zaki yana kunshe da dalilai da nasarori masu tarin yawa. Jinjina kai Hajiya Babba ta yi kawai na jin daɗin yaban da aka yi mata. Sun shari ya kai mintuna 30 ita da Waziri suna tattaunawa game da nasarori da kuma matsalolinsu, sannan da yadda za su magance matsalar. Bayan sun gama Hajiya ta tashi za ta shiga daga ciki. Juyawa ta dubi Waziri ta ce, Waziri, wannan karan bana buƙatar akasi. Diyarka za ta auri Yarima ta kowane irin hali. Mun daɗe da yin shuka, shukar mu ta fara fitar da tsirrai. Ya kamata a halin yanzu mu fara girbewa. Ba zai yi mai tsawon shekaru muna shuka, sai dai mu ta kallon tsiro ya fito ba. Ba mu kuma an ba mu neme shi marasa. Wannan karan za mu girbe kayan mu. Waziri ya ce, zancen ki haka yake Hajiya. Wannan karan dole mu girbe kayan mu. Juyawa Hajiya ta shiga ciki. Sai da ya ga wucewar ta kafin nan ya tashi shi ma ya fita. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo muku kashi na 16. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.